العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 24 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1436, wadda bata zo daidai ba da 15 ne ho ga watan March ya 2015. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba cikin tafsirin Suratul Kahfi. Mun tsaya kan aya ta 21 ho, mun karanta mun fassara amma ba mu yi tafsirin ba. So za a maimaita karanta ayar mu tafsirin ta, sannan kuma mu ce insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها، وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan da ya ba mu labari cewa sun shawara su tura mutum da ya zuwa kasuwa ya je ya samu abinci mai kyau, amma ya bi sannu wajen tafiya da wajen dawowa domin kada a gane shi, domin suna hangen cewa aka gane su to in ma dai a jajjefe su a kakkashe su, wa in ma kuma a tilasta su koma cikin addinin gargajiya. To in ko aka koma addinin gargajiya, walan tuflihu idan abada, to ba za a ƙara rabota ba har abada. To sun tada shi din ya je kasuwar, an fahimci wannan, ya je ya so abincin kuma ya dawo, amma an gano su. An fahimci wannan karatu? An gane su. Ya aka yi aka gane su? Allahu alam. Akwai kisoshi masu daɗi a nan wurin, amma lam yasah la isnadan wala matnan, ba su inganta ba ko ta isnadi ko ta mace ne. Amma ko ba gama ba, mutanen da suka taho da kuɗin da ake kashewa shekara 300 da suka wuce, kana ji hanyar da wannan kuɗin za ake amfani? Kaga daga nan ma za a iya gano su. Ina fata fahimci wannan. Shine Allah ce wa kadhalika, kamar yadda muka tada su ɗin nan, hakan nan kuma atharna alaihim, muka tsinkayar da mutane a kansu suka gane inda suke. An fahimci wannan karatu? Aka zo aka gansu ga sunan lami lafiya, mutane ne suna magana suna komai da komai, amma kuma ba su fito da cin kogon ba, Allah ya ɗauki ransu.
Na fata fahimci wannan. Ba su dawo cikin gari suka rayu ba, domin dama ai mutuwar farko ba mutuwa ce ta har alkiyama ba, kuma dama mutuwa ce wadda Allah subhanahu wataala yake son ta zama aya. Ina fata fahimci wannan. Saboda haka nan an gane su, eh, wane ne su, wane su, wane wanda suke raye lokacin, ba fa da su suka rayu da can ba, amma suna da labarin su. An fahimci wannan? Suna labari akwai matasa guda bakwai tare da karensu, sun gudu da addinin su, sun koma cikin kogon dutse, kuma ana wucewa sun kogon dutse amma ba gansu ba, sai yaran nan ɗin aka gansu, kuma Allah kuma sai ya ɗauki ransu. Shine kazalika asanna alaihim, hakan nan muka tsinkaya a kansu ga mutanen gari su gano su, dan me? Li ya'lamu, domin su mutanen gari su sani anna wa'dallahi haqq, cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. An fahimci wannan karatu? Wanne ne alƙawarin Allah? Cewa in an mutu za a tashi. Wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma su san cewa alƙiyama kan ba shakka akan ta, ba shakka za ta zo. Iz yatanaza'una bainahum amrahum, domin su mutanen garin suna jayayya tsakanin su. Akwai masu ganin cewa eh, za a tashi aka mutu, amma rayuka ne za a tada banda gangan jiki. Akwai muminai wanda su sun yadda za a tashi da rai da gangan jiki. To sai Allah ya tada wannan yaran, da yaran suka tashi da rayuka kaɗai suka tashi banda gangan jiki, da rayuka ne da gangan jiki. Shine yatanaza'una bainahum amrahum, suna jayayya. To ga waɗannan yara sun shekara 309 an tada su lafiyar salau, ba abin da ya same su. Wanda ya iya wannan a cikin kogon dutse, to zai iya haka gobe alƙiyama. An fahimci wannan karatu? Faqalu Ibnu alaihim bunyana, sai aka ta shawara, to ya za a yi? Yara dai gashi an gansu, kuma gashi duk sun faɗi kuma sun mutu. Sai wani suka ce a yi gini a wajen kogon dutsen, sai zamanto gidan tarihi, museum. An fahimci wannan karatu? Baƙi su zo su dinga shiga suna kallon tarihi. Shawarar wasu kenan. Rabbuhum a'lamu bihim, suka ce Allah ne shi yafi sanin halin waɗannan yara da matsayin su wajen Allah subhanahu wataala, har ya basu shekara 300 da kaza da kaza, amma dai a gini ya zama tun museum a wurin. Qala allazina galabu ala amrihim, wanda suka yi rinjaye kan lamarin mutanen garin, suka ce ba ka za yi ba, lanattakhidanna alaihim masjida, masallaci za mu gina a kansu. An fahimci nan karatu? Masallaci za a gina wurin. A gina masallaci a ina? A kan kabarinsu. Ai kogon dutse shi ne kabarinsu, ai masallaci za a gina wurin. To wanda suka kawo shawarar cewa a gina masallaci ɗin nan malamai ne? A ka duba dai tukun, malamai ne? Annabinsu ne ce haka? Kaga ladina galabu ala amrihim, Allah ya faɗi wanda suka yi rinjaye. Su ko masu rinjaye kullum a duniya ba malamai ba ne ba. Ina ba na fahimci wannan. Sai na wani ce, a to ai ba matsala, a iya gina masallaci akan kabari, sun gashi malam nan sun gina masallaci akan kabari. To su waɗannan wa ya sa su? Allah ya sa su? Annabin Allah ya sa su? Malaman suka ce haka? Kaga zuwa gari banza ne. Aikin zuwa gari banza kuma bai zamantowa hujja. An fahimci wannan karatu? Kaddara ma abin da suka yi mai kyau ne a shari'a su kenan kila, amma shari'a manzon Allah fa ba yadda da wannan ba, ba yadda da wannan ba shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ya tabbata sahih Muslim, hadithin Junadat ibn Abdullah al-Bajali, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabla an yamut yaqul, ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana gab da zai mutu. A wata riwaya bi khamsin, sauran kana biyar ba duniya. Manzon Allah ce ala, ku saurara, inna man kana qablakum, lalle waɗanda suka gabace ku, kan yattakhiduna qubur anbiya'ihim wa salihim masajid, sukan mai da kaburburan annabawansu da salihan bayansu masallaci. Ala, ku saurara, fala tattakhidhul qubur masajid, inni anhaakum an dhalika. Manzo Allah ce ku saurara, a sahih Muslim. So maganar ku hadisin ko sahihi ne ko a jige hida.
Manzo Allah ce ku saurara, kada ku riƙi kaburbura zamanto masallatai. Ina hana ku wannan. Ma'ana kada a yi masallaci akan kabari, kuma kada a yi kabari a ina? A masallaci. Don ma'ana ɗaya ce. An fashe wannan karatu? Wannan hadisi ne sai Muslim. Sai hadisin Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Aisha ta ce lamma nuzila bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ja'ala yatra khamisatan ala wajhihi fa idza iktamma kashafaha. Lokacin da manzon Allah na gab da zai mutu, sai ya dinga ɗaukar mayafi yana rufe huskarsa. In ya ɗan ji ya ɗan takura sai ya buɗe. Sai ya faɗi wa huwa kadhalika, yana cikin wannan halin. Sai ya ce la'anallahu al-yahuda wan nasara. Allah ya tsine Yahuda da Nasara. Ba ku ce amin ba? Kan ma ku ce. Mun Allah ce Allah ya tsine Yahuda da Nasara. Kanu yattakhizuna qubur anbiya'ihim masajid. Domin suna riƙe kaburburan annabawansu masallatai. Su yi masallaci a wurin su kama sallah. To Allah tsine musu, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce yuhadhdhiru mimma sana'u. Manzon Allah na jan kunna al'ummarsa kada ta irin abin da Yahuda da Nasara suka yi, don su ma Allah sai ya tsine musu. Hadisin Aisha a Buhari da Muslim. Yadda ka ji wannan hadisi haka Abdullahi Abbas shi ma rawaito shi, haka Abu Hurairah shi ma rawaito shi. Sannan Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, a cikin Musnad ɗinsa sai rawaito hadisi daga ainihin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa la'ana Allahu za'iratul qubur wal muttakhidina alaiha suraj. Allah ya tsine wa mata masu yawan zuwa kaburbura da kuma mutanen da ke sanya fitilu akan kaburbura. Allah ya tsine musu, in ji manzon Allah. Duk wanda ya sanya fitila kan kabari, to manzon Allah ce Allah tsine mai. An wace wannan karatu? Hadisi tabbatacce cikin Musnad Imam Ahmad. Bayan wannan Imam Ahmad da kansa da Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka kabo hadisin Jabir dan Abdullah. Manzo Allah, Jabir dan Abdullah ke cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yujassasa al-qabr wa an yubna alaihi wa an yuwatta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi wa kabari siminti. Yujassasa al-qabr yana nan cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi. Likitan hadisi Imam Nasa'i ya inganta hadisin. Manzo Allah ya hana wa kabari siminti. Wa an yubna alaihi, ba masallaci ba, ko me manzo Allah ya hana gina kan kabari. A ya dan daki muka yi, to manzo Allah ya hana. Abubuwa cikin masallaci muka yi ba, daki muka gina, to manzo Allah ya hana. Ga yana hadisi. Ko ba mansuhi ba, wallahi hadisin mansuhi ne, ba mansuhi ba ne ba. Kuma haka da manzo Allah ya hana a taka kabari. Ina ma na fahimci wannan. Saboda haka nan kaga mu yanzu ba ma magana yi wa kabari siminti ba ne ba, har ma sai a rubuta suna. Wane dan wane an haife shi ranar kaza, ya mutu rana kaza, tagammada hullahu bi rahmatihi. Ya wannan simintin da kuka sa ai ya sa kun kange tsakanin rahama din. Kun kange rahama. Babu wannan shari'a. Sassan babu shi, ba addini ba ne ba. A to ai manzon Allah ma da kuke faɗi haka nan, ai kabarin shi cikin masallaci ce, kai baka je makaranta ba. Da ka je makaranta, da ka je da aka yi. Manzon Allah ba masallaci ka binne shi ba. Lokacin da manzon Allah ya mutu sallallahu alaihi wa sallam, sahabbai aka yi ta shawara wai ina ma za a binne shi tukun. A maida shi Makka ne, tunda dai duk duniya ba kamar Makka ai, kuma naka haife shi, kuma nan ke da ɗakin Allah. Ko ku a kai shi Baitul Maqdis, tunda can yawancin annabawan Allah kaburburan su suke can. Ko ku a binne shi a Madina. Wasu ce kaza, wasu ce kaza, can saka samu hadisi sahihi daga ɗaya cikin sahabbai. Ce da kunne na ji manzon Allah na cewa duk annabi Allah da ya mutu, to inda ya mutu na ake binne shi. Wannan cewa inda ya mutu na ake binne shi, karatu biyu na wurin. Na farko dai ba za a fidda shi daga garin da ya mutu ba, ce man ɗaya.
Na biyu, daidai inda ya mutu din ba za a ɗauke shi daga nan wurin ba. An fahimci nan karatu? Da a ce misali annabin Allah kai sai zo ƙofar masallacin nan sai ya mutu, to nan za a binne shi, ba za mu yi da shi gida ba. Wannan shine dalilin binne manzo Allah ɗakin Aisha. Domin duk annabin Allah ji manzon Allah inda ya mutu nan ake binne shi, to a ɗakin ta ya mutu. Cikin hikimar Allah, Allah ya tsara haka nan dan ya san daga baya an za a samu masu tsinewa Aisha, suna tsine mai ɗakin manzon Allah. To kaga da sun tsine mai ɗakin, sai tsine ta faɗa kan manzon Allah. Ba haka nan ba ne ba? Ka tsine mai ɗaki, to ne kishin ɗaki ma ba a tsine ta faɗa da shi, shi ma ta shi mutum sai ya tai wuta la'ada la'ada waje ko ciki ne, to la'ada ciki. Wannan shine dalilin rufe Aisha a ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rufe manzon Allah a ɗakin Aisha, rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha, ba cikin masallaci aka rufe shi ba. To masallaci na ta ƙara faɗaɗa dan al'ummar musulmi na ƙaruwa. Domin ko musulmin da ke a Najeriya yau, kai ba Najeriya ba, musulmin jihar Katsina kadai sun fi yawan musulmin lokacin manzon Allah gaba ɗaya na jihar Katsina kadai. An fahimci wannan? To masallaci na da ƙara faɗaɗa har aka zo masallaci cinye gidan manzon Allah baki ɗaya. Ba ma ɗakin Aisha ba, duk gidan manzon Allah baki ɗaya yanzu cikin masallacin yake. Amma da yake hukumar Saudiya hukuma ce da aka gina ta akan tauhidi. An fahimci wannan? Awal wajibu alal menene? Taswi imanihi. Ai ko da masallaci cinye gidan, ai inda manzon Allah yake da Abubakar da Umar, ai a kange suke, ba cikin masallacin mu ne ba. Ai kange wurin aka yi, ba ka iya shiga. Domin su ba za su yadda ba su yi abin da manzon Allah ke tsino a kansa. To da kuka ce ba abin da mutum a gida, manzon Allah huzuziya ce, to bai kai Abubakar da Umar kusa da manzon Allah. To da aka ji amsa kamar kai tambaya. Manzon Allah da yawa yana faɗi yana raye cewa muna tare da ni da Abubakar da Umar. Wannan ce mun shiga ta Abubakar da Umar, za mu fita da Abubakar da Umar. Alƙiyama ma za mu tashi tare da Abubakar da Umar. A Jami'u Sagir manzon Allah ya ce iktadu bil ladaini min ba'di, ku yi koyi da waɗannan guda biyu da ke bayana, Abubakar da Umar. Kenan baki ɗaya a rayuwa yana tare da su ne. To lokacin da Abubakar zai mutu yana kwance, sai ce a je a samu Aisha, ba da ya shi ba cewa sai ce to da Allah yana neman alfarma, in ta yadda ta ba shi izini in ya mutu a binne shi kusa da babban abokinsa manzon Allah. Ne shi ce, amma dole ne mai alfarma tunda ba ɗakin shi ba ne wa. Ta ce ba matsala. Da ya mutu aka zo aka binne shi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da sai na Umar aka soke shi da wuka masallaci, yana jan sallah, jini na ta zuba, shi ma yana kwance, ce da Allah a ji a neman mu alfarma wajen Aisha ta taimaka kada a raba ni da abokaina, in na mutu haɗa ni da su. Ta ce ba matsala. Aka zo aka sa Sayyidina Umar kusa da Sayyidina Abubakar. Ga manzon Allah, ga Abubakar, ga Umar. Daga nan ka ƙara ganin wani sahabi wurin? Babu. Duk sauran sahabbai suna ina? Suna bakiya. To shi yasa abin da mutum a ɗaki ko a cikin gida ba addini ba ne ba. Kada wani ya kawo dalili da wannan. Wannan kaji dalilin sa kenan asalan. Manzo Allah ne ce duk annabin da ya mutu inda ya mutu nan za a binne shi. Shi a ina mutu? A cikin gida. Kaji dalilin kawo Abubakar da Umar wurin. Duk sauran guda 10 yan aljanna ne da aka bishara da aljanna, wa ka gani a wurin? Ɗakunan sun kare ne? Filayen sun kare ne? A duk suna can. Don wannan shine sunna. Ina ba ta fahimci wannan karatu. Sadaka kada ne ya kawo ma wannan wani ce da aka yi wannan wasu nan ma sun yi masallaci akan menene? Akan kabari. Sadaka addini ba addini ba ne. Ba addini. Duk wanda ya mutu a kashe menene? A kashe makabarta. A sada shi da yan uwa musulmi. Wannan shine addini. Wannan hadisan da na kawo ma, na kawo ma su ne a wani ɗanɗano, ba dukkan su kenan ba. Ɗanɗano ne kawai, ba mu da wasu nawa ka duka hadisan gaba ki da. Amma in kana son ka sha labari cikakke, samu littafin Tathirul I'tiqad, Tathirul I'tiqad na Imam Muhammad bin Ismail As-San'ani, wanda ya sharhin Bulugul Maram ɗin nan, menene, Subul Salam. Akwai littafin da rubuta sunansa Tathirul I'tiqad kan wannan matsala ne baki da. Kuma muka samu littafin Sharh Sudur Na Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, shi ma kan wani matsala kawai rubuta littafi akai. Za ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zantuka magabata na ƙwarai. Allah shi da mu shi na addini. Me yasa manzon Allah ya dinga hana a yi masallaci akan kabari ko a kabari a masallaci? Don ko ba jima ko ba daɗe za a dawo na bauta wannan kabarin ne. Mun gani ko ba mu gani ba? Ka je Sokoto ka ga ikon Allah, ka je Kano ka ga ikon Allah. Da waɗanda suka binne su da sun wuce, ya suka taso ko jikokinsu, sai aka kama bauta musu, sai a kama zuwa ana shafa kaburburan haka na mala, ana shafawa jiki.
Shi da ma ba ma na Sokoto ba ma masallaci ba.
To kaji, amma mai da wurin ibada yi. Allah ya sauwaƙe. To wannan shine dalilin da yasa manzo Allah duk abin da zai jawo shirka bai wasa da shi. Allah shi da mu shi na addini. Allah ce sayaquluna thalathatun go rabi'uhum kalbuhum. Allah ce da sunu zaka ji suna cewa Ashabul Kahfi su uku ne, karansu shine na hudun su. Wa yaquluna khamsatun sadithuhum kalbuhum. Zaka ji ma suna cewa su biyar ne, karansu shine na shiddan su. Rajman bil ghaibi, wannan duk shaci faɗi ne, kanzon kurege ne, ma'ana rajman bil ghaibi kenan. Wa yaquluna sab'atun, zaka ji suna cewa Ashabul Kahfi su bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, karansu shine na takwas ɗin su. Kul, ka ce rabbi a'lamu bi iddatihim, mahalicci na shine wanda bi kowa sani adadin su. Ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda suka san ko suna ne su yan kaɗan cikin mutane. Fala tumari fihim illa mira'an zahira. Ya Rasulullah, kada ka yi jayayya dangane da Ashabul Kahfi face jayayya mabayyanin jayayya. Wala tastafti fihim minhum ahada, kada kuma ka kowa fatawa dangane da ainihin Ashabul Kahfi cikin wannan Ahlul kitabi din. Anan wani Allah na sai raba gaddama ne, domin ana ta saɓani wai Ashabul Kahfi su muna ne tsakanin Yahudawa da Kiristoci da sauransu da sauransu. Shine Allah ce sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Zaka ji suna cewa Ashabul Kahfi su uku ne, karansu shine na hudun su. Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Zaka ji suna cewa Ashabul Kahfi su biyar ne, karansu shine na shiddan su. Rajman bil ghaibi, wannan duk jifa ne da gaibi. An fahimci wannan karatu? Ma'ana dukkan zan ƙurege ne, ba haka kai ba, magana banza ce, in ji Allah. Wa yaquluna sab'atun, zaka ji suna cewa su bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, karansu shine na takwas din su. Allah sai shiru. Wannan sai nuce ai haka, ashe wannan shine gaskiya magana. Idan wani ya magana shi kana maganar banza ce, wani magana ce maganar banza, wani ya ce to kace to shikenan, ta wannan ita ce maganar gaskiya din. An fahimci wannan karatu? Wannan shine usulubi Alqur'ani, tabbatar da gaskiyar lamurra. Ya soki duk wancan guda biyu, wannan ba sai ya shiru. Yin shiru ya nuna haka karatun yake. An fahimci wannan karatu? Su bakwai ne, karansu shine menene? Na takwas ɗinsu. A menene? Qul rabbi a'lamu bi iddatihim, ka ce Allah shine fi kowa sanin yawansu. Ina ma fahimci wannan. Ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san yawansu sai yan kaɗan. Oh, a shakwai da suka sani kenan. An fahimci wannan karatu? Allah shi ya fi kowa sani, amma akwai yan kaɗan da suka san su, ko su nawa ne? Abdullahi Abbas ya ɗaga hannu ya ce ana min alqalil alladhina istasna Allah, ina cikin ɗan kaɗan da Allah ya ce. Wani mutum ya yi gaskiya ko ya ƙarya? Ana ma magana. Ya ce ina cikin ‘yan kaɗan nan. Ya ce su bakwai ne, karansu shi ne takwasinsu. An fashe na karatu. Allah ya samu dace. Allah ce fala tumari fihim, kada ka yi jayayya dangane da su. An fashe na karatu? Illa mira'an zahira, face jayayya wanda yake bayyananne, wanda ke tare da hujja daga Allah subhanahu wataala. Wala tastafti fihim, kuma kar ka yi fatawa dangane da su Ashabul Kahfi, minhum, kar ka tabi kowa cikin Ahlul kitabi masu jayayya din, ahadan, kar ka tabi kowa cikin su. Ma'ana kada yayi wa Ahlul kitabi fatawa akan Ashabul Kahfi, ba hana shi ya masu fatawa akan wani abun ba. Shi za ce wala tastafti fihim, fihim ne aka hana ka. An fahimci wannan karatu? Daga nan malamai ke cewa ba kowa ke fatawa ba sai wanda ya dace da ibada fatawar. Da wani mashirmanci ne, wani bai san ka'ida ba, kace me kaza, ce haram ne, wani ya ce halal ne, wani ya ce farilla ne, wani ya ce kafirci ne. An fice na karatu? Kullum za a fatawa sai a wa ma'abota abin fatawar.
Yanzu ne sai ka zo ka tambaye ni ka ce in za a ja wuta a masallacin nan, waya menene yadi ne za a amfani da shi? Kaga haramun kai ƙwarai da gaske. To ni na san yawan waya ko daga nan zalimi ni ba san ko yadi ne ba ne. Kaga nan ba ɓangare na ba ne ba, sai ce nemi masu abun. Amma kace farilla alwala guda nawa ne, kaga sai faɗi ma wannan, kaga wannan na san shi. An fahimci wannan? Kowane abu da muhallinsa a shari'a. Kai kuma mai fatawa, kada ka kuskura da neman suna, amma fatawa baka sani ba ka ce ka sani, to kayanka a kanka tiket ɗin jahannama ne. Mun karanta da kuwa suratul Nahl. Me muka karanta? Na'am, me muka karanta? Wala taqulu lima menene tasifa sunatun kadhiba hadha halalun litaftaru ala allahi kadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi kadhiba. Kada kawai dan ƙarya kawai mutum ya mace abu kaza halal ne ko haram ne, ko dan neman suna mutum ya kama haramtawa yana halaltawa. A cikin babin ridda, duk littafin duniyar nan, to ridda na farko shine halatta haram. Je ka duba gani, duk littafin da ke da babin ridda a ciki, to abin da ke sa ridda na farko halatta haram ko haramta halal. Suke takanan nan ran tambaye ka sai ka ce ban sani ba. A to ashe ka ba malami ba ne ba? Eh, almajiri ne ai. To sai me? An zo na lafiya a cire kuma malinta in biya ake. Allah shirya da washi na addini. Wala taqulanna.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan, ko kada ka ce wani abu zan yi wannan abun gobe, illa an yasha Allah, ka ce sai dai in Allah ya so. Wa dhkur rabbaka idha nasit, ka ambaci Allah mahalicci ka idan ma ka manta. Wa qul, ka ce asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada, da sannu Allah mahalicci na zai shiryar da ni ga abin da yafi kusa ga shirya mafi da wannan. Dalilin saka wannan ayar, lokacin da Yahudawa suka ce kafirai su tambayi manzon Allah tambayoyin nan guda uku da muke cikin suratul Isra'i, dangane da ruhi da kuma Zulkarnaini da kuma Ashabul Kahfi, sai manzon Allah ce sa'ukhbirukum gadan, ku dawo gobe zan ba ku labari. Bai ce insha Allah ba. Rashin cewa insha Allah ɗin nan, Allah sai ya ki saukar da wahayi kwana 15. Wai manzon Allah ba, kai ka san insha Allah malam ba ƙaramin lamari ba ne ba. Shi sa wani malami musamman rubuta littafi akan insha Allah. Eh, littafi ne su tun kan insha Allah. Ƙwarai. Ran da ta kama mu fito littafin za mu fito da shi. San haka sai aka ce to kada wahayi ya zo manzon Allah har tsawon kwana 15. Manzon Allah sai ya damu, ya ce a dawo gobe, an dawo gobe shuru, jibi shuru. To shine Allah ke ce masa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan. Ya Rasulullah, ba kai ba kowa ma, kada wanda ya ce zan yi kaza gobe, zan yi abu kaza gobe. Dan mene cikin cewa zan yi abu kaza gobe ba tare da insha Allah ba, akwai abin da ya shafi tauhidi, zai soki tauhidi da yawa. Na farko dai yana nuna cewa kake da iko da kanka kenan, ba Allah ke da iko da kai ba. Ka san wani kace zaka Kano gobe, ce ta tabbas Tabbas. Ai bakwai ka jira da bakin kasuwa. Hawa wale ina tabbas. Ai kai da kanka ba tabbas ba ne ba ai. Ba ma zuwan ka Kano din ba, kai da kanka ba tabbas ba ne ba. Kana tabbas za a kwana da kai a tashi da kai? Ba ka da tabbas. An fahimci na karatu? Wani ce ga nan zuwa yanzu yanzu nan, yanzu yanzu nan sai Allah. So yana shafa tauhidi. Don wa mata sha'una illa an yasha Allah. Ba abin da zaka so ka yi sai Allah ya so sannan abin zai yiwu. To sai Allah ya ce zai kaza, ma'ana ya zo da kalmar gadan ne domin gadan ce tafi kusa a cikin abin da ke tahowa. Akwai gobe, akwai jibi, akwai nan da shekara 10, ko ma nan da shekara nawa ne. Kar ka ce zai kaza illa an yasha Allah, ka ce sai dai in Allah ya so. An fahimci nan karatu? Shi yasa a shari'a da za ka rantse ma cewa zan yi kaza, in dai kafin ka yi shiru ka ce insha Allah, tun baka yi ba ka fara. Wallahi malai isa zan baka miliyan 10 gobe da sai insha Allah. An fahimci nan karatu? To ko da baka bashi ba yanzu baka fara, sai da ce baka kyauta ba, baka da kirki. Kai wa Allah lamma alƙawari ka tada. An fahimci nan karatu? Insha Allah din ta kuɓutar da kai. Amma da zaka ce mai blouse jibi zan baka miliyan 10, wallahi zan baka miliyan 10 jibi, sai can ka ce to insha Allah, a ba mala ai maka ba da sai ka fara. Domin yanzu an raba tsakanin insha Allah din da rantsuwar. An fahimci wannan karatu? Ya ce wadhkur rabbaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya ce kaza sai ya ce insha Allah. Ku fa fahimta, ba kashi fa faro ba, ba kashi faro ba. Annabi Sulaimanu dan wa kuke cewa? Wai dan Dauda ya cewa dan Dawud dai. Ya ce la'atufanna laylatan ala 70 mar'atin wa fi riwayatin ala 90 wa fi riwayatin ala 100. Ya ce da daren nan zan kwanta da mace 70. A wata riwaya ce zan kwanta da mace 90. A wata riwaya ce 100. Kuma riwayoyin sahiha ne. Kaji maza. Kuma abin da ya sha. Ai. Kai da ka lalace, ka kama shaye-shaye, ba ka raba dalili. Ka ja kanka bala'i, ka ba ka raba dalili. Don fitina. Ce zan kwanta da mace 100. Me hadafinsa? Ya ce talidu kullu mar'atin gulaman yuqatilu fi sabilillah. Hadafinsa shine kowace ta ɗauki ciki a yafi yara 100, kowa ya jihadi fi sabilillah. Kaji su hawa masu ake yi dan addinin Allah ci gaba. Ba kai ba da kisa dinga hawan yaya mata don ka samu sarakai, kwamishinoni da gwamnoni. An fahimci wannan? Ta bai ce insha Allah ba. Kuma ya sadu duka su 100. Manzo Allah ya ce lam talid minhunna illa mar'atan wahida nisfu insan. Ce ba wadda ta samu ciki cikin su face mace ɗaya, ita ma da ta haihuwa rabin mutum ta haihuwa. Dan bai ce ba, me ba bai ce insha Allah ba. Annabin Allah ba kenan. To balle kai da yawa kake hana kanka alkhairi da yawa dan rashin faɗin insha Allah. An fahimci wannan karatu? Insha Allah din jawo albarka ce. Manzo Allah ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke a hannunsa, law qala insha Allah, da ce Annabi Sulaiman ya ce insha Allah lam yahnath, ba zai kafara ba. Da duk mata da sai su ɗauki ciki. Wa kana darka lil haja, haka manzo Allah ya faɗi. Dan albarkacin insha Allah da Allah ka samu dace. Allah ce wazkur rabbaka idza nasit, ka ambaci Allah mahalicci idan ka manta. Ka manta me? Ka manta ka faɗi insha Allah din, to yi sauri ka ce insha Allah. Magana kake, a za mu je jam jibi, ai bakwai muna can. Ka manta ka ce insha Allah, to ko bayan awa biyu ka tuna ka ce insha Allah. Eh, don ba wai ka je tasha ba samu mota ba, ko ka je ka zo na gindin system din ya hukin. An fashin karatu system ka sai hukin, ayi ayi ya ki tashi har lokaci ya wuce. Ko kuma kai ma ka hukin, in ji malam.
Wannan shine tafsiri na farko, cewa uzkur rabbaka idza nasita, idan ka manta ce insha Allah ba, to ka ce insha Allah ko bayan kowane lokaci ne kuwa. Wannan kuma shine tafsiri wanda jamhuri ke akai. Akwai tafsiri na biyu, wadhkur rabbaka idza nasita, duk lokacin da ka manta da wani abu ka ambaci Allah, zaka tana da shi. Ka manta da wani abu kana ka tuno, ambaci Allah. Domin asalin mantuwa na zuwa daga shaidan ne. Manta alkhairi na zuwa daga shaidan, manta sharri daga Allah ke zuwa. Kana son kai sharri sai ka manta ba kai ba, wannan ba daga shaidan ba ne ba, Allah ne mantar da kai, sai ka gode, falul minallahi. Amma kana son ka aikata alkhairi sai ka manta, to shaidan ne. Wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taqud ba'da dhikra ma qawmi zalimin. Istahwadha alaihim shaytan fa ansahum dhikra Allah. Ina ma ta fahimci wannan. To da ka ambaci shaidan, da ka ambaci Allah subhanahu wataala, to shaidan da ke sa ka mantar shi sai ya gudu. Dan da ma rashin ambata Allah ke jawo shaidan. Wa man ya'shu an dhikri menene Rahman nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. Shine uzkur rabbaka idza nasita. Wannan fasara ita ma tana da kyau, ina ba ta fahimci wannan, tana da asali, amma wancan shine mafi inganci na farko ɗin nan. Yawwa, sai Allah ya ce wa qul, ka ce asa an yahdiyani rabbi, da sannu Allah mahalicci na zai shirye da ni li aqraba min hadha rashada, ga abin da yafi kusa ga shirya ma fiye da wannan. Ma'ana labarin Ashabul Kahfi ba shine abin da Allah kadai ya sanar da ni ba, cikin abubuwa masu ban mamaki zai ma ban labarin annabawan Allah. Ashabul Kahfi annabawan Allah ne? Ba annabawan Allah ba ne ba. Allah ya bashi labarin ko bai bashi ba? Wa kullun naqussu alayka menene ma nuthabbitu fu'adak. Muna ma labaran annabawan Allah don mu ƙara tabbatar da zuciyarka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce walabithu fi kafin ko ka karanta? Allah ce walabithu fi kafihim, waɗannan yaran sun zo na ne a cikin kogon dutsen su. Sai Allah ya dafan kogon gare su. Kogon nasu ne? Ba nasu ba ne ba, ma wannan zama ya sama ce sun mallake shi. Ta fashe wannan. Sai fi kafihim, a cikin kogon dutsen su, thalatha mi'ati sinina, shekara 300, wasdadu tis'a, suka ƙara tara. Nawa kenan? Allah sai ka yi lissafi. Amma addition nan wurin. They slept in the cave for 300 years and 9 years. Nawa kenan? 309. An fashe na karatu. Abin da Allah ke saka iya kenan. Malaman tafsiri suka ce Allah ya faɗi haka ne bayan so yake ka iya lissafi don wai baka karatu guda biyu. Lissafi kala biyu ake da shi. Akwai lissafi shamsiyya, akwai kamariya. Lissafin shamsiyya, wanda suke lissafin shamsiyya, zaman waɗannan yara a cikin kogo shekara 300 ne. Amma lissafi da ake yi da tsayo wata, an fahimci na karatu, shekara 300 ne da tara. Kawo kowa an kawo lissafin shi a nan wurin. Domin a lissafin da ake yi da rana, duk inda aka samu shekara 100 a lissafin shamsiyya kenan, to akan ƙara shekara 3 a na kamariya. Za a samu ƙarin shekara 3. To sun shekara 300 a shamsiyya, a kamariya 300 da nawa kenan? Da tara. So kowa an ba an goyi bayan lissafin sa nan wurin. An fashe nan karatu? Sai Allah ce qulillahu a'lamu bima labithu. Ha? Ba za ka faɗi shekara da suka yi ba? To kuma za ka ce Allah shi ya fi kowa sanin zaman da suka yi a wurin, ko shekara da suka yi. Ha? To baka shan faɗi ba yanzu? To me kuma cewa Allah ya fi kowa sani? Dan a koya ma komai kame da ilimin shiga Allah. Ko da ka san shi, mai da shiga Allah. Ina fata fahimci wannan karatu. Sai ya ce lahu ghaibu samawati wal ard. Allah lissafinsa shi fi na kowa daidai akan waɗannan yara. Don menene? Shi ke ne mamallakin abin da ya faku a sama da a ƙasa. An fahimci na karatu? Gaibin sama da ƙasa na wane ne? Na Allah ne. Me dalilin ka cewa Allah shi san gaibi?
Inna Allah ya'lamu ghaiba samawati wa ya'lamu ma tubduna.
Aha. To kaji, inna Allah ya lama gaibi menene? Allah shi ya san yana jawo ayar kamar yana karanta ahalari. Allah shi ya sa abin da ya ɓoye a sama da ƙasa, ya sa abin da kuke bayyanawa da abin da kuke menene boya. Ba ma wannan ba, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Mabuɗan gaibin ma wajen sa suke. Ma kana Allah li yadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha.
Wa ma kana Allah min li yutli'akum ala al-ghaibi. Allah ba zai tsinka da ku ga gaibi ba. Qul la ya'lamu man fis samawati menene ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun bal idaraka ilmu fil akhirah bal hum fi shakkin minha bal hum minha amun. Ce wanda ke sama da ƙasa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Ina ba ta fahimci wannan. Lahu ghaibu samawati wal ard absar bihi wa asmi. Wa ma ya kai shi ganin abin da ke faruwa? Wa asmi, wa ma ya kai shi jin abin da ke faruwa? Yana gaya ma irin ganin sa ne da jinsa, shine absar bihi wa asmi. Kai ka taba ganin wanda ya kai shi gani? Wanda ke ganin sawun tururuwa akan bakin dutse a cikin duhun dare? Kai ko cikin dare mai haske ne za ka sawun tururuwa ne? To shi yana gani sawun tururuwa ba kuma akan bakin dutse, yau ko kan bakin dutse ne ba? To kan bakin dutse ma cikin duhun dare yana gani. Kuma wanda mace ta zo kawo karar mijinta gaban manzon Allah, tana magana ƙasa ƙasa dan ladabi. Aisha da take cikin ɗaki ma ta ce ban ma ji magana sosai, amma sai gashi shi Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Aisha ta ce kai su Allah da ji yake kaji. Ta ce ni ina fa cikin ɗakin maji ba sosai, amma sai gashi Allah ya ji maganar ta akan al'arshi. Haka ta faɗi. Shine absir bih wa asmi. Wa ya kai Allah gani, wa ya kai Allah ji? Ma lahum min dunihi min wali. Dukkan halittu ko waɗannan yara Ashabul Kahfi ba su da wani mai jibinta lamarin su face Allah. Shine majibincin lamarin su. Akwai wilaya khasa, akwai wilaya amma. Wilaya khasa jibintar lamari ke bantatta. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum zulumati. Allah shine mai jibintar masu imani, yana fitar da su daga duhu zuwa ga haske. An fahimci wannan karatu? Allah shine waliyin masu imani. Wannan wilaya ce khasa. Me ma'anar jibintar lamarin su? Shi zai shirye da su, shi zai taimake su, shi zai karfafe su, shi zai sa su cika da kyau da imani. An fahimci wannan? To yadda yake jibintar lamarin su ɗin nan, to su ma kuma suna jibintar lamarin Allah ta yin imani da shi da ya masa da'a. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum alladhina amanu. Kaji ya jibince su, su ma sun jibince shi. Sa'annan muminai suna jibinta juna. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina menene yuqimu salata wa hum raki'un. Masu jibinta lamarin su ne Allah da manzon Allah da muminai yan wanku. To wannan duk wilaya ce hasa. To akwai wilaya amma, jibintar lamarin kowa da kowa, da kafiri da musulmi. Wa yursilu alaikum hafaza hatta idza jaa ahadakum al-mautu tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Sai aka yaya? Thumma ruddu ila Allahi mawlahumul haqq ala lahu hukmu wa asrul hasibin. Kaga mawlahumul haqq, duk mutane za su mutu sai a maida su jan mai jibintar lamarin su na gaskiya. Kaga nan wani da kafirin da musulmin kowa zai koma ga Allah. Wannan ita ce wilaya amma. Amma wilaya hasa ba ta ga kafirai. Zalika bi anna Allah mawla alladhina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. An fahimci wannan karatu? Allah ya ce ma lahum min dunihi min waliyyin wa la tushrik fi hukmihi ahada. No? Me kace? To gaji ba. Na ce wala tushrik, ya ce yushrik. To kai baban da ke gaba kake kallo? To ni ba shi na kalla ba. Kuma kai naka ma ba yushrik ba ne ba ai. Wala yushriku ne. Naka din ba. Ai wanda kaje na karanta wala tushrik ita ke da sukun akan kafin. Kira Imam Ibn Amir kenan. An fahimci shi kadai ke da wannan kira din cikin malaman kira. Duk sauran wala yushriku kafa din za ta samu damma ne. Kira Imam Ibn Amir wala tushrik fi hukmi ahada, lamun ɗin nan sai ta zamanto annahiya ce. Wannan kira da ke gaban ka lamun din annafiya ce ba nahiya ba. Ita wancan wala tushrik fi hukmi ahada, kada ka kuskura ya Rasulullah ka hada wani da Allah cikin hukunci. Hukuncin Allah kadai zaka bi.
Don menene? Alalahul menene? Alalahul khalq wal amr. Ku saurara, shike da halitta kuma shike da umarni. To kada masa shirka. Shi ko wannan wanda ke gaban mu, wala yushriku fi hukmi ahada, ba wani wanda ke tarayya da Allah cikin hukuncinsa. Kaga wannan labari ne, wancan kuma hani ne, kuma duk ma'ana ɗaya ce. Akwai wanda ke gwama da Allah cikin hukuncin Allah ne? Babu. Kullu shay'in halikun, sai aka ya lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Komai zai kare face shi da shi ke da hukunci, kuma gare shi za mu yi da ku. Ina kan maka yan wuta cikin wuta, sai a ce musu zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in sharak bihi fal hukmu lillahi al-aliyyil kaji hukunci na Allah ne madaukakin sarki, kuma wanda ke shine wanda fi kowa girma. Ina ba ta fahimci wannan. Dan menene Allah da ya kunci din amara Allah ta abudu illa iyya, ya ba da umarnin cika da abota ko face shi. Duk wanda ya Allah shirka kan ya kaɗe gobe alkiyama. Allah ya kare mu da kariyarsa. To za mu tsaya kan insha Allah ta'ala, in muka dawo sai mu tashi watlu ma uhiya ilayka insha Allah ta'ala. Ba akwai sanarwa ta musamman, ku gaya mata su daina ƙunshi tun daga yanzu, su daina ƙunshi domin zaɓe. Duk wanda ta yi ƙunshi ta zo wajen kadiri da to ba zai to ba, sai ta ɓata mana lokaci ka a cika fam. Saboda haka a yi haƙuri da ƙunshi har bayan zaɓe. In ya kama dole a yi to a yi a kafa, amma a hannu kada ya ƙunshi dan Allah, dan da ƙuri'a ɗaya na iya jamar bala'i. An mace wannan to sai a san da mata. Allah ya saba dace. Wannan cewa ina buƙatar addu'a wajen ka da ɗaliban majalisi kan kasuwanci da na fara, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa in ci halak ɗina a ciki, ya kuma sanya albarka. Da kuma yayata da ta rabu da mijinta, Allah ya zaba mata miji na gari. To muna fatan Allah ya sanya albarka cikin rayuwar baki ɗaya, Allah ya biya mana buƙatu mana alkhairi. Ina neman bara addu'a gare ka da kuma sauran ɗalibai da kuma duk waɗanda ke majalisi, Allah ya warware mani wani abin da ya dame ni. Wani lokaci sai ji kamar hankali na ya gushe a jikina, ba na jin abin da ake yi balle ma in fahimta, musamman wajen hadda alƙur'ani sai na ji ba na fahimtar abin da nake. To muna fatan Allah ya ba da lafiya, Allah kuma ya yaye wannan, kuma Allah ya warkar, kuma a nemi magani. Ga ta malam, to su sarakuna da malamai da ake binnewa a gidaje su kuma yaya? A to jira, sai na suma malami ne kuma malami ne? To ina ka binne shi?
Makabarta.
A Abu Hurairah ba?
Makabarta.
Ba malami ne ba? Abu Zar al-Ghifari, Abu Sa'id al-Khudri. Ai in kana mata wannan ma ka ce ma wani malami ma kaga haka akwai ma mutum ma bai ladabi ba. Ai duk wani wanda ba wannan almajiri sunan shi. So ai ba wani dalili a shari'a cewa wai da mutum yana malami ko yana wani sarki sai a tumu shi cikin gida. Babu wannan shari'a. In da aka gada to kaga wannan sai ku je ku ba da labarin aka je alkiyama ku ci aka ku gada. Sai a ba hukuncin da ake wa masu addini bisa gado. Allah ya sauke. Malam, idan liman yana karatu a bayyane, ina iya yin karatun Alkur'ani a zuciya don gudun tunane-tunane? Kwarai da gaske, inda a zuciya ka ne ba matsala. Yau da ma ne zaka tsaya bayan liman kai shiru, to ai ko shedan na nan. Yanzu zai tuna ma cewa wai daga ku gama ma sai wa a mulkin Najeriya, abin da ba dalili. An fahimci wannan? So ko da a ɓoye liman ke karatu ko a bayyane, ai ka dinga maimaita haddaka zuciyarka. Wannan shi ne zaman ka lahiya. Malam, karatun Suratul Kahfi a daren Juma'a za a karanta, ya za a karanta, kuma wace sa'a ake son karantawa? A'a, me ka magana ya za a karanta? Karanta daga farko zuwa ƙarshe. Ko ban gane tambaya ba ne ba? Ka fara daga farko har zuwa ƙarshen surar. Akwai hadisai da ba su inganta ba kan karatu suratul Kahfi. Wannan na sa masu karanta bincike suna suka maka suratul Kahfi ranar Juma'a, alhali ko akwai hadisai ingantattu.
An fahimci wannan karatu? Don wani hadisi bai inganta akan wata matsala ba, ana samun ingantacce akan matsala ɗin. An fahimci wannan? Akwai hadisai sahihai akan karanta suratul Kahfi daren Juma'a. Ina fata fahimci wannan. In wanda ka sani ba su inganta ba ne, wata akwai sahihan. Allah ya samu dace. Malam, da Allah a koya min yadda zan dinga yin addu'a game da zaɓen shugaban ƙasa, domin na kasance in zan yi addu'a nakan ce Allah ya ba musulmi shugabancinmu. To sai na ji wani malami ya ce ba za a ci haka ba, sai dai mutum ya ce Allah ya ba mu wanda zai zame mana alkhairi cikin waɗannan 'yan takarar. Sai nake fahimta kamar ya misalta kafiri da musulmi ne, domin a fahimta ta kafiri da musulmi ai ba ɗaya suke ba, kuma ba su misaltuwa. To kuma shi malamin ne ya jefa min shakka da kokonto, shi yasa nake neman malam ya ƙara min yadda zan dinga cewa. A bawan Allah da kake faɗi shine daidai. A yawancin malamin inna kafir min al-ahbari ne wa ruhbani da ya kuluna mawalin nasu bil batili shine kada aka ji. Ko da musulmi ne yan takara, na kansala ne, na chairman ne, na jiha ne, na tarayya ne, da ko'ina, ko da musulmi da dukkan su, to in akwai mutumin kirki to shi zaka ce Allah ya ba da. An mace nan karatu? Ga musulmi guda biyar, to amma ga mutumin kirki ya bi duk sauran kirki, to shi zaka ce Allah ya ba, dan shi ne alkhairi din insha Allah ta'ala. Ina ma na fahimci wannan. To balle kuma afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkumun. An fahimci wannan karatu? Su suka kai suka baro mu irin masu wannan ajiya mutane shu ba ai ai to shine alkhairi, to shikenan shine alkhairi, ba ma bai duk sun ci da tashi kenan, kuma shikenan ba. Wata na kashe babanka, kana ji kana gani ba yadda za ka yi, a zuwa ta da matanka a kora su kuma daki kora haƙi. Allah kare mu da kariyarsa, Allah gafarta mana zanuban. Na'am, amin. Eh. Eh. To abin da ya kamata a yi ba ci gaba ne na zamani ba. Ai makabarta dama ba barin ta buɗe ai. Dama ai keɓantaccen wuri ne ya kamata ya kasance, ta yadda ma ba wanda zai je wani shirka ko kaza kaza ko ya je shawiwi ya ciki da sauransu da sauransu. To idan aka killace din, to idan aka sa fitila don security, wannan ba matsala. An sa fitila don security, masu gadi su dinga ganin ko'ina da ko'ina da dare, wannan ba matsala. Amma a sa don a ƙawata, an mace a kabari ta wannan manzo Allah ya hana. Yawa. No.
Wata yarinya aka ce ta ɓace, shi ne ake buƙatar addu'a.
To an ce wata baiwa Allah yarinya ko ta bace, to muna buƙata da Allah ya bayyana da ita. To ba za mu dai gaji da faɗi, gaji da faɗi ba. An ce wai fa an ce an kawo katin rijista, mutane su je INEC. To ba za mu gaji da faɗi ba, ko kuma kada ku gaji da zuwa. Yawwa, duk wanda bai samu ba kada gaji aje. Me yasa na ce wai? Dan an sha faɗi mutane su je kuma ba samu ba. To amma ba za mu gaji da faɗi ba ne, kuma kada ku gaji da zuwa. An mace na karatu? A je ko a je duba nashi. Allah ya sa mu dace. Ba ku bawan Allah da ya koda alqur'ani sarka fi sabilillah, Allah ya biya masa bukatun sa na alkhairi. Allah shirya da mu shiri na addini. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan hasara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.